To, kamar inda ina ka sani, sunana Zainab Abubakar Durumin Zungura, kuma an haife ni a nan unguwar Durumin Zungura. Akwai wata unguwa ana ce mata unguwar 'Yar Bama, a nan gidan mahaifina yake, a nan aka haife ni, kuma cikin ikon Allah a nan na yi rayuwata. Duk da dai ba mu da nisa da gidan kakannina, su za a ringa ganin kamar gida biyu ne da mu, a duk gida ɗaya ne. So kawai dai gidan mahaifa da gidan kakanni, ka san yawanci suna guri ɗaya, dole za ka ringa ganin mutane ana ɗan zirga-zirga a ciki. So a nan na gama rayuwata gidan mahaifina a unguwar 'Yar Bama. A na yi primary school a Yakasai Primary School, sannan na yi secondary boarding ta Kabo. So ɗan takaitaccen abin da zan iya bayarwa kenan a labarina. To dama ni dai Allah ya sani ina sha'awar yin aikin rediyo, ko kuma in ce lokacin tun da ina yarinya ba wai aikin rediyon ne ya dawwama a cikin zuciyata ba, kawai ina son in ji rediyo. Mafi akasari idan ina jin rediyo, saboda na gaya ma kusa da kakanni na nake, to shi kakana Yusuf gaskiya mai jin rediyo ne sosai. To wani zubin za ka ga na maƙale a kusa da shi, ringa cewa, "Baba, wayannan 'yan rediyon ana magana ana jin su." Sai ya ce, "To ko za ki ne?" In ce, "I baba, ni wallahi da za su ma sa ni ma a ringa yin magana da na ji." Ya ce, "To in aikin rediyo kike so, kawai ki dage da karatu. In kika dage da karatu, in Allah ya muci abincin ki ne sai ki ga kin ci." To haka dai gaskiya muka ringa yi da shi. To daga baya ka san kuma ikon Allah ne. So kuma an mun aure, wata na 6 da aure gaskiya mijina ya rasu. To wannan abun ya sa ni shi ne ma mafarin abin da ya sa, amma gaskiya daga baya iyayena da su sai suka ce su aikin rediyo ko TV ko wane ne gaskiya su ba za a yi ba. Ka san iyaye kakanni irin na da ne suke. So daga baya dai wannan mutuwar mijina gaskiya ta taimaka mini a zuwa gidan rediyo. Don duk abin da na ce a lokacin ana ganin tunda ina yarinya ina da ƙarancin shekaru za a ringa min abin da zai ɗan ringa ɗebe min kewa ko don in manta da wannan abubuwa. To sila gaskiya ba zan manta ba, Hamisu Umar Kai Gama, an yi wani taro ya je, a nan muka haɗu da shi, ni kuma na zo na ce masa, "Kai ɗan rediyon Kano ne?" Ya ce, "Ni ɗan rediyo Kano ne." Na ce, "Ok." Na ce, "Don Allah in na zo za ku ɗauke ni?" Ya ce, "Eh, ki zo man." To a nan Hamisu ya min kwatance har na zo gidan rediyo, na tambaya aka haɗa ni da shi. To ka ji sila na zuwa gidan rediyon Kano kenan. To da na zo gidan rediyo gaskiya na fara ne da ofishin Allah ya ji ƙan rai marigayi Alhaji Ado Sabi'u, Allah ya gafarta masa, mutum na ƙwarai na gari gaskiya. Da na zo, da na tashi zuwa ziyara sai na zo ranar Lahadi, na zo na tarar ana wasa ƙwaƙwalwa. Sai na ce, "Don Allah za a bar ni in shiga?" Sai aka ce, "Eh, ai ni baƙuwa ce, in zo mu." To da na zo, ka san wani zubin mutum yana da baki, in ya zo abu sai ya ce, "Zo mu je mu yi ƙanwata." Shikenan abin suna muka zauna na ga wasa ƙwaƙwalwa, na ce, "Dama haka ake shirin rediyon, ba wani wahala ne da shi ba." To gaskiya eh suna zuwa na gidan rediyon nan kenan, program ɗin kuma da na fara kenan shirin wasa ƙwaƙwalwa tare da marigayi Alhaji Ado Sabi'u. Kuma alhamdulillah, da na koma gida da murna da tsalle, da tun ina ɓaɓɓoyewa ma dai na ce Hajiya, ta ce a mahaifiyata kenan. Na ce, "Yau fa na je gidan rediyo, biki ji magana ta ba?" Ta ce, "A to ya zan ji magana ki tunda ni biki gaya min za ki ba." Na ce, "Ayyo Hajiya, na shiga rediyo, amma fa kar ki gaya wa baba, kakan mu kenan." So saboda a lokacin Allah ya mahaifin mu rasuwa gaskiya. Sai ta ce, "A'a, ke ma da bakin ki za ki gaya masa." Na ce, "Kai, ba zan faɗa ba, ai faɗa zai yi." To a haka a haka dai duk ran Lahadi aka ce in dai zan yi, ce je ne zai yi wani magana, kawai in ringa zuwa ina. Duk ran Lahadi idan ina ce da babata na tafi, ta ce, "Ki je ki gaya Alhaji, ni ba ruwana." To daga baya dai na je na ce, "Alhaji, gaskiya zan gaya maka saboda kar wata rana ta ɓaci ka ce min ya aka yi. Ni ba na je gidan rediyo na fara wani shiri wasa ƙwaƙwalwa." Ya ce, "Gidan rediyon dai yana jikinki kawai." To haka dai ni ringa zuwa ran Lahadi, ran Lahadi ina zuwa ana yi. To kuma cikin ikon Allah har kuma aka zo aka haɗa ni da Adama Abubakar Ismail, ita ma ta rasu, tana shirin yara. Nake fitowa a cikin yayan yara. To haka haka kuma da Allah mai ikon sa ita ma Adama Allah ya mata rasuwa, har aka danƙa min shirin yara a hannuna nake gabatarwa.
So daga nan sai kuma shirin dan matasa shi ma, to sai dai program suka dinga fitowa, in za a yi program a ce min in zo ga shi in yi. Shi ma shirin dan matasa na zo shi ma na riƙe shi wani lokaci gaskiya mai ɗan tsayi. So da dai sauran shirye-shirye haka na gidan rediyon Kano. Sannan akwai wata tsumagiya drama ma da muka ƙirƙiro, saboda ina kyautata har da ɗaya a cikin wanda muke wasa ƙwaƙwalwa da shi daga baya, duk dai da ban zo kan labarinsa ba, Yusha'u Hamza Sale Kafanchan. So da shi muka ringa shirin da MCSK da dai ɗan sauran 'yan gidan rediyo, ba wai na waje ba ne. Kuma alhamdulillah shi wannan shiri na tsumagiya ya karɓu, don har yanzu akwai masu cewa yaushe da Allah za mu dawo da shirin tsumagiya drama.
Kano da FM Kano.
Ashe lakabin suna linzami.
Gaskiya yanzu a gidan rediyo shekara ta 20. 2004 na kaga shekara 20 kenan.
Ga rijiya da babban guga in za ka sha.
To, ka san ƙalubalen gaskiya da ɗan sauƙi, amma duk inda kake ba za ka rasa shi ba. Saboda shuwagabanni gaskiya alhamdulillah suna taka rawar gani, sai dai idan kai ne baka bi ba, to a nan za ka samu matsala. Amma in dai za a ce maka ka yi, ka yi, ka bari, ka bari, ko idan za ka yi ka nemi shawara, ga idan an sa ka abu wanda baka gane ba ka tambaya a ɗora ka akan hanya kuma ka bi hanyar. Gaskiya alhamdulillah shugabanni sun ɗora mu akan daidai hanyar da ya dace, kuma da yake mun bi gaskiya mun ci nasara a gun. So ƙalubale daman kuma ba za ka iya rasa su ba duk inda ka shiga, ko a gidanka ma ƙalubale za ka fuskance shi, balantana cikin jama'a masu yawa. So za ka ga an haɗa ka da masoyi, wani haka za ka ga ma baya ƙaunar ka ba, kuma wai abin shi kansa in ka tambaye shi ka ce meye dalili, gaskiya bai sani ba. So sabida wannan wani abu ne na Allah da yake dasa shi a zuciya. Wani zubin kuma za ka gamu da wanda zai ma ƙetar da muguntar, kuma sai ka ga Allah ya ƙetarar da kai sabida kai ba da wannan niyyar gaskiya kake da shi ba. Gaskiya ni ban samu ƙalubale sosai a gidan rediyo wanda zan ce na ku zo ku faɗa ba, sai abu ɗaya wanda ba zan manta ba lokacin Sa'a Babaji, shi ne kawai abin da na ce ni na taɓa tsaya min a rai ya min ciwo. So sabida idan kana aikinka wata rana duk da abu yana zuwa akan ƙaddararka, to kuma da ya samu ma sai na ɗauke shi akan haka ɗin ne. Kuma da abincin bai ƙare ba saboda muna da yawa aka tattara aka ce an sallame mu. To amma bayan ban fi gaskiya irin ni dai ban fi irin wata 3 ɗin nan ba. Cikin ikon Allah kuma ina kwance dai a gida aka ce min na zo. Ina dawowa sai aka ce ina akan aikina. To ina jin ni ƙalubalen da na fuskanta kenan wanda gaskiya ba zan iya manta da shi ba.
Yaro bai san yaro ba ne.
To na farko dole shiri na wasa ƙwaƙwalwa da na gaya maka, gaskiya shi ne shirin da har gobe idan ka ce Zainab Abubakar da Zan ba, saboda har mai dariya suke ce mun. Saboda in har za ka faɗa, to gaskiya wannan shiri na wasa ƙwaƙwalwa shiri ne wanda gaskiya alhamdulillah ni babu abin da zan ce mai, saboda haka ba ma na son a yanzu ɗin duk da ba na shiga cikinsa kuma duk da ana yi. So amma gaskiya shiri ne wanda ba zan taɓa manta da shi ba.
Kafar launin sadarwa komai.
Eh to ka san ai shi aikin jarida ne yake juyi juyi ne, a juya ka nan, a juya ka can, a juya ka can, a juya ka can. So ka ga yanzu na koma DCA, duk da ba shi ne ya hana ni na yi shirin wasa ƙwaƙwalwa ba gaskiya. Na ɗan samu rashin lafiya, to daga wannan gaskiya shi ya sa na ɗan tsaya iya aikina na yanzu da nake.
A aikin rediyo, wani abu ne ba za ki taɓa manta da shi ba saboda daɗi da ya miki?
To da abin da ba zan taɓa manta da shi ba a dai shirinmu na wasa ƙwaƙwalwa, a sanadinsa ne na same shi, saboda akwai wani bawan Allah ana ce masa Liman Ɗan Maliki. To a lokacin ne gaskiya wata kyauta da ya min, saboda ban ma taɓa riƙe wa'innan ɗan kuɗin na dai na kaina a ce yau na riƙe su ba. Dan ni da na je ma gaskiya da farko tsoro na ji, kicin na kai su na je na kife. Na ce sai da safe na ɗauka. Wallahi wata kyauta da ya min gaskiya sai da na juya ta na kuma juyawa. Gaskiya. Kuma shirin wasa ƙwaƙwalwa shiri ne wanda gaskiya duk mutumin da ya yi shi wa'inda muka yi tare da su gaskiya alhamdulillahi wallahi gidan rediyo mu ba abin da za mu ce mai. 'Yan jarida dai yanzu akwai son jiki gaskiya. Akwai nuna ko in kula a gurin aiki. Da idan ka zo akwai abubuwa da yawa wanda da za a yi maka.
Duk da ni ban shiga wannan, tunda kai tsaye na zo aka yi da ni, ban shiga irin wannan abubuwan ba, amma ina ganin wanda ya zo idan zai ɗauke shi, hatta voice ɗinka sai an yi testing ɗin shi an ji yaya. Ta rediyon ce ko ba ta rediyon ba ce, za a sa ta ta fita ko ba a sa, ko ina ka dace, da haka ake. To amma yanzu duk wani abubuwan za ka ga ba a yin su. Sannan kuma gaskiya biyayya, idan mutum ya ce zai yi biyayya, wallahi ba abin da ba zai samu gaskiya. Shi shugaba duk irin halinsa, idan aka bi shi wani abu ko da zai gaskiya zai ji kunya. Yanzu akwai rashin jajircewa, akwai son jiki a ciki. Amma da idan aka ce maka zo ka yi je guri kaza ka yi aiki, murna ma kake yi. Amma yanzu in aka ce zo ka gani za ka yi kamar takura ma ake. Kuma wannan zo ka yin shi ne tabbata ana yi da shi, kuma a haka kake gogewa. Yanzu gaskiya 'yan jarida yanzu akwai son jiki. Duk ɗan jaridan aka ce yana son jiki, to gaskiya ba zai fahimci abin da yake ba, musamman ma mu mata gaskiya, saboda muna da rauni. So wata za ka ga akwai larure-larure irin namu da muke haɗuwa da shi. To in baka haɗa da ƙarfin zuciya ba, gaskiya aikinka ba zai tafi inda kake so ba, ka yi ta samun matsaloli, ana ta complain cewa baka kaza, baka kaza, baka kaza. Amma in dai ka sa a ranka za ka yi aikin, kuma ya kamata ma wannan abu ne wanda ya kiyaye ka kiyaye abin da za ka ci. Saboda shi Allah subhanahu wata'ala babu ruwansa, in ya ce zai yi kaza to fa zai yi. A cikin aikin nan naka za ka iya samun rahama, za ka iya samun akasin haka. So duk abin da ka yi alƙawari za ka yi, to fa ka ɗauki alƙawari ne, kuma biyan ka ake. Duk abin da aka ce ana biya ka, to ko ta yarjejeniya aka yi da kai za ka yi wannan abun a biya ka. Daga inda ka sa algus a ciki, to fa magana gaskiya lalacewa ta zo. Maganar Allah. Na yanzu gaskiya suna son jiki ba kamar inda muke ba. Na akwai shirin da na riƙe na fatawa daga ɗalibai. Daga garin wala ba daga inda ba a zuwa Zamfara ma za ka ga mun aika da takarda kuma sun zo. So akwai irin duk maƙwabtanmu namu sai da muka ɗaura ƙawance da su. Duk inda ake za ka ga mun zo. Kuma za a taka wani zubin kuma ga fa producer a zaune. Amma zai ce maka kai ne za ka ji, kuma kai ɗin ne za ka ji. Ba don komai ba gashi yanzu sai dai labari an yi, kuma aikin ka riga ka koya, sai dai a ce maka ka koya wani. Shi ne abin da nake kira gaskiya ga 'yan uwana, gaskiya a sa himma da dagewa. Sannan komai yana son haƙuri, in kai haƙuri to fa za ka ci riba. Yanzu wani abu ci da zuci yana damun mu, kuma ba a son duk abin da za ka yi ko a ina ne ka ci da zuci ba za ka samu abin da kake so ba gaskiya. Sannan biyayya nan ina kuma gaskiya ina kuma kira ga 'yan uwana. Biyayya ga shugaba wallahi wani abu ne wanda mutane ba zai gane ba, wai kana yi don kana jin tsoronsa ba, shi ma mutum ne kamar ka, amma aka ce shugaba ne wannan, to gaskiya ya kamata a yi biyayya ga shi in har abin da ya zo bai saɓa a aikin da kake yi ba. In Allah da za a ga ribar abin.
Mu mun baka sarauta duka muna ƙaunar ka.
To alhamdulillah, gaskiya masoyana ba abin da zan ce, aka ce so ka san wani abu ne wanda yake kat an riga an ƙare shi. Ba abin da zan musu fata sai dai musu fatan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Kuma kamar wannan gidan rediyo, daman gidan rediyo ne wanda babu kamar sa gaskiya. Duk wanda aka zo dama an ce shi ya zo ya tarar duk abin da ka gani duk midiyan nan wallahi yawanci da rediyo Kano suke koyo. Idan ka fahimta yanzu akwai wasu abubuwa namu da yawa wanda sun ɗauke shi sun mai da shi can. So gidan rediyon Kano gida ne mai albarka ga wanda yake neman albarkarsa gaskiya. Gidan rediyon Kano babu abin da za mu ce masa wallahi sai dai Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya bunƙasa shi, ya kare shi daga dukkanin sharri da 'yan ciki ɗin da 'yan waje da masu sauraron namu dukkaninmu ina yi mana fatan alkhairi.
Muna godiya sosai.